أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci inda muke karatun Alkur'ani mai girma da kuma bayani game da ma'anonin ayoyinsa da kuma tarjama zuwa ga harshen Hausa. Yau muna 19 ga watan Ramadan bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda ya dace da 20 ga watan 4 miladiyya shekara ta 2022. Nan ba mancewa muna cikin suratul Yunus, kuma jiya mun kwana aya ta 103. Yau kuma kamar yadda aka ji, insha Allah za mu tashi kan aya ta 104. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, qul ko qul ya ayyuhan nas, kace ya ku mutane. Nan duk wani mukallaf ya shiga a ciki. Kace ya ku mutane, a nan kafirai sun shiga, musulmi ma sun shiga a ciki, haka ma jinsin maza da mata duka sun shiga a ciki. Da haka nan magana ake yi da duk wani mukallaf, wanda duk wani wanda ya balaga kuma yana da hankali. Ka ce in kuntum fi shakkin min dini, in har kun kasance cikin shakka game da addini na, cewa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, in kuna shakka, to fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ni ba zan bauta ma waɗannan da kuke bauta ma ba kuma bayan Allah, su ne gumakanku, saboda akwai shakka cikin bauta musu. Zan bauta ma wanda bauta gare shi take da yaƙini. Walakin sai dai a'budu Allah alladhi yatawaffakum, sai dai ina bauta ma Allah wannan wanda yake karɓar rayukanku. Wa umirtu, kuma an umarce ni, an akuna minal mu'minin, in zama cikin mutane masu imani, masu miƙa waya zuwa ga Allah. Wato suna imani bima dalla alaihi al-aqlu, ga wanda hankali yake nuni akan shi. Wa nataqa bihi al-wahyu, kuma wahayi ya furuci game da shi. Wannan ya nuna kenan ita shari'a musulunci shari'a ce wadda take da hujjoji guda biyu. Na farko, shari'a ce wadda take da dalilai da kuma tushe daga Allah subhanahu wataala, wato ayoyin Qur'ani. Sannan kuma shari'a tana da support Tana da goyon baya da hankali. Za ka ga duk abin da Allah Subhanahu wata'ala ya ce mu yi na bauta, za ka ga akwai dalili, kuma hankali yana karɓar wannan abin. Mun buga misali kwanan baya game da sallah. Na kama muku kissa wani bawan Allah wanda muke tare da shi a ƙasar Sudan a wancan lokaci. Mutumin nan wato yana cikin nazari sai ya cimma wata magana ta wani bature. Baturen ya ce ya yi nazari ya gano cewa yawan tashi dukawa a tashi, yawan dukawa a tashi yana sawar wata lakka ta gangare mutum, wato spinal cord, ta samu ƙarin balancing, tana ƙara ƙarfi. Ya ce to wannan lakka ta gangariya tana da alaƙa da ganin mutum. Sai ya ce yawan dukawa a tashi yana sawar ganin mutum ya inganta. Da haka wannan bature ba za ta bata lokaci ba, sai ce to abin da ya kamata, me zai hana ya musulunta ga baki ɗaya, sai ya kama yin wannan abin da musulmi suke yi. A nan kaga hankalin shi ne ya bashi wannan. Sannan kuma ga shari'a musulunci ta saukar da umarni cewa a yi mai a yi sallah. Likitoci sun tabbatar da cewa yin azumi yana ƙara lafiya ta kayan ciki, musamman ma ƙoda, wadda masani ƙoda da kuma hanta suna taka rawa sosai wajen sarrafa abincin da ɗan adam yake ci. To, misali idan gari ya waye kai karin kumallo, za ka samu wani izinin karin kumallo sai ya sha shayi ko Lipton tun sassa. Ga Lipton kala ce, za ga akwai baki, akwai kuma abun nan green. Wannan kaloli na Lipton su kan su koda tana wahala wajen rarrabe su, ta rabe ruwa da kuma wannan kala. Bayan shi, ƙoda tana wahala idan ka ci abinci wajen tace wanda zai amfani ka ga jikinka da kuma tace wanda yake datti ne, a mai da shi kashi, a mai da shi mai fitsari, wani kuma ya kuma zufa, wani ya kuma kitse. Wannan duk wahala ce ta dame ta koda. A jima kaɗan ma ƙarfe 10 wani sai ya karin kumallo bayan shayin da ya sha tun da safe. Zuwa 12 wani sai ya ci abinci, ƙarfe 2 wani ya ci abinci, kai wani ma bayan la'asar sai ya sha kunu, wani kuma bayan sallar isha'i ko bayan magariba ya ci abinci. To kaga koda dole ta yi ta wahala. To sakamakon haka idan mutum ya azumi ya wuni bai ci abinci ba, to ita koda ba ta wannan wahala, ta huta, ta samu mai, ta samu hutu. Don haka na kuke gani idan za a yi mutum tiyata asibiti, akan umarci shi cewa kada ya ci abinci idan gari ya waye, ko ba haka bane? Kai ya ci abinci, saboda ana sa ya masa aiki, ana son a ga cikinsa ya kuma empty, kai wani ma sai an wuni sannan ya masa wani aiki. To kun ga wannan azumi ne. Azumi yana ƙara lafiya ta jiki. Azumi kuma yana karya sha'awar ɗan adam. Mun taɓa fira da wani bawan Allah wanda muka yi hidimar ƙasa da shi a garin Kano. Mutumin Allah ya shi da ciwon ulcer. Sai ce wallahi shi bai samun sauƙi na ulcer sai azumi ya kama. Ƙwarai ku gaske. Ya ce wallahi ana fara azumi shi kenan shi ya huta, ya warke. To a dunkule su ayyuka na ibada za ka ga akwai majingina gare su guda biyu. Akwai babban majingina ce dalilan shari'a, Sannan kuma akwai support, wato goyon baya daga hankalin ɗan adam. To haka za ka bibiyar sauran hukunce-hukunce irin su aikin haji, fitar da zakka da sauran ayyuka waɗanda za ka ga ko hankali kawai ka saka za ka samu akwai alkhairi a ciki. Allah samu gane. Da haka nan Allah ta'ala ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu in har kuna shakka game da addini na, to ni kam ba zan lalace ba yanzu ina bauta ma abin da ku kuke bauta ma kuma bayan Allah, sai dai mi ina bauta ma Allah subhanahu wata'ala, wannan wanda yake karɓar rayukanku. Hasali ma an umarce ni in kasance ni ne farkon mai imani, wato mai imani da abin da hankali yana karɓa kuma wahayi yana furuci da shi. Mala ya ce wa hada tasrihun bi anna ma huwa alaihi min din tauhidi laysa bi tariq al-aql as-sirf. Wannan dalili ne cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake akan shi na tauhidi ba wai hankali kawai ake ganowa da shi ba. Bi ma'ana hanyar gano wannan abin ba hankali ba ne kawai, a'a, bal bil imdadi samawi wa tawfiq al ilahi, akwai daɗi daga sama da kuma dacewa ta Allah subhanahu wata'ala. Akwai masu wannan aƙida ta cewa madogara hankali kawai ba tare da la'akari da dalili na sama ba. Da hakan za ka ga suna da ƙirƙiran ibada kala-kala kullum za ta karewa, saboda menene? Su suna amfani da ƙiyasin hankalinsu ne kawai. Sai ga kullum sabon ibada yake samu, kullum sabon ibada ake samu. Kaga wancan ya bayyana ya zo da sabon ibada, wancan ma ya zo da sabuwar ibada. To madogara ita ce dalili, domin shi dalili yana da iyaka. Bakin abin da Allah ta'ala ya ambata ibada shine ibada. Abin da duk Allah ta'ala bai ambata matsayin ibada ba, to komai kaifin hankalin, komai kaifin basira ka bai kamata zama ibada ba. Allah ya mu gane. To ci gaba.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Allah ta'ala ya ce wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa, kuma an umarce ka ko kuma an ce maka, in ji Annabi kenan, ce Allah ta'ala ya ce an kadar cewa an ce min an aqim wajhaka lid-dini hanifa, wato ka miƙar da fuskarka zuwa ga addini. Wani lokaci akan yi kinaya da fuska zuwa ga gangar jikin ɗan adam, bi ma'ana ka miƙar da jikinka gabaki ɗaya ga addinin musulunci miƙaƙƙe. Hanifan, kana mai karkace ma dukkanin wani addini wanda ba na musulunci ba, shi ne ma'ana hanifa. Wanda Allah ta'ala yake cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, wato makarkashi daga dukkanin wani addini wanda ma na musulunci ba zuwa ga addinin Allah kawai. Wala takunanna minal mushrikin, kuma kada ka zamo daga cikin masu shirka, masu haɗa Allah da wani a wajen bauta. Allah ta'ala shirya da mu. Wannan magana ake yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma abin nufi shine al'ummarsa. Ci gaba.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Allah ta'ala sai gaba da cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka, kuma kada ka bauta wa kowa kuma bayan Allah. Yana dariya in ya tuna da shi. Abu na biyu kuma ya ce idan ya tuna da shi yana sa ran sai ta ɓaci. Yace yana tuna abin da zai bata masa da rai a zamanin jahiliya, lokacin da ya zo da yarsa mishi kura daga gemunsa ya tare da 'ya'yan dabino, Ya saka su, ya mai da su ɗa guda cikin dabino nan wanda ya saka Allah da shi. Allah sawa sai canyi. Ya ci an ƙara gaba, ya ji da yunwa bai warke ba, kun ba abinci. Ya ƙara ɓantalo wani ɗa guda, shi ma ya canye. Ya ce kai ko da kafin ka ce kwabo ya cinye Allah ne gaba ɗaya. Awa ya girbe da Allah. Ka gani? To kaga wannan da a ce wannan Allah zai iya cutar da shi, ada ya kashe shi lokacin da canye shi. To bauta mashi bai sa ka amfana, haka nan ma rashin bauta masa bai sa ka cutu. Shi ne ma'ana wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Fa in fa'alta, in ko ka kuskura ka aikata wannan, kaddarci a ce kai annabi ka aikata wannan, fa innaka idan min adh-dhalimin, lalle kai a wannan lokaci ka zama cikin mutane azzalumai. Limadha? Li'annaka wasalta al-ibadati ila ghayri mustahiqiha, domin kai ka sadar da bauta zuwa ga wanda bai cancanta a masa bautar ba. Allah ya shirya da mu, ci gaba.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Na'am.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Allah ta'ala ci gaba da cewa wa in yamsaska Allahu bidurrin, kuma idan har Allah ta'ala ya shafe ka da wata cuta irin talauci, ka fakarin wa marad, irin talauci ko rashin lafiya, fala kashifa lahu illa huwa, ba wanda zai yaye maka, zai ɗauke maka wannan cuta sai shi. To me yasa ba za ka bar kowa ba ka dawo ga Allah subhanahu wataala kawai? Sannan wa in yuridika bi khairin fala radda li fadli, idan ma Allah subhanahu wataala ya nufe ka da alkhairi, to babu wanda zai iya tunkuɗe wannan falla ta Allah. Kaga can wajen durr bai ambaci fadlu ba, amma wajen alkhairi sai ambaci mai fadlu, saboda tsabagen baiwa ne. To ta Allah ya yi baka duk abin da Allah ta'ala ya baka, to kyauta ce kawai ya baka. Inda za ka gane haka shine Allah subhanahu wata'ala ya halicce ka a bisa halitta madaidaiciya, kuma har ma ya baka umarni cewa kai kanka ma ka dubi kanka da kanka. Allah ta'ala cikin suratul Zariyat ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun, a cikin ma halitta kawunanku shin ba ku diba ku gani? Allah ta'ala dai ya halitta ma kai, a cikin kai akwai sense organs, wato wuraren samun ilimi kusan guda uku zuwa huɗu. Na farko dai akwai hasatu sam'i, ji, duk abin da kake ji, duk wata hayaniya da kake ji na alkhairi ko na sharri, to cikin kai kake ji. Sannan kuma ko cikin kai ga wannan kafa ta kunnuwa, kuma ba kusa ba ce kawai, a can ciki wannan na'ura take. Don inda kusayen kunnuwa kawai su ne suke ji, da kurame suna ji. To in za gane cewa wannan ni'ima ta ji kawai, ba abin da za ka iya yi cikin duniya wanda za ka iya biyan Allah da wannan ni'ima. Shine wanda ya rasa wannan ji, za ka ga ana yawo da shi asibiti. Kenan cikin ɗan adam kawai za a je asibiti a yi gwaji na DNA, gwaji na jini wanda ta kaga wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. To duka wannan fallan Allah ce. Wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi, fallan Allah ce kawai, yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Allah ta'ala yana samar da wanda ya so ya haɗa shi da wannan falala cikin bayansa.
Wa huwa, shi Allah, al-ghafur, mai gafara ne, kuma ar-rahim, mai jin kai ne. Allah ya mana gafara, Allah ya mana jin kai. Ci gaba.
قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم.
Na'am.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل.
Allah ta'ala sai gaba da cewa qul, ka ce ya hakika ya shirye ne da kansa, bi ma'ana sakamakon shari'ar nashi ne, wato akan shi zai kuma kawai, li'anna thawaba ihtida'ihi lahu, domin lada ta shari'ar ta koma ne gare shi. Wa man dalla, wanda kuma ya bata, ya bace, fa inna ma yudillu alaiha, ya bace ne don kanshi, li'anna wabala huda, ballantana in tilasta ku akan dole sai kun shari'a. Ciki da bai na kes ɗin masu yuhi Allah. Duk da yake suratul Bakara akwai sabanin malamai wajen saukata, Makka ne ta sauka ko kuma Madina, amma galibin surori masu buɗa da wannan haruffa surori ne 'yan Makka. To kuma kamar yadda bayani ya gabata, sura Makkiya ita ce wadda ta sauka kafin a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ita kuma sura Madaniya ita ce surar da ta sauka bayan Annabi sallallahu alaihi ya bar Makka ya dawo Madina, ko da kuma cikin garin Madina ta sura ta sauka ba. Ita wannan sura, sura ta Hud, wato akwai riwayoyi da dama game da tasirin ta game da harkar da'awa da kuma tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wata rana: shayyabatni Hudun wa akhawatuha, wato surata Hudu ta sana ya furfura da ita da ‘yan uwanta. Malamai suka ce ita Hudu sura ce an santa, to da irin surori ne a ‘yan uwanta? Wasu sun ce dukkan wata sura mai kunshe da irin mawdu'i na surata Hud, to ita ma ‘yan uwan Hudu ce. Da haka nan ma malace nan: wal mawdu'ur ra'isi lis-sura huwa al-aqida, wato babban jigon abinda wannan sura take koyarwa shine aqida ta kadaita Allah bil ibada, da bauta, wal i'tiqad bi risalatir rasul, da kuma kudurta gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma sun ambaci waɗansu ayyananin surori cewa su ne ‘yan uwan suratul Hud. Daga ciki akwai suratul Haqqa, akwai kuma irin su Alƙari'a, akwai Amma Yatasaalun, akwai irin su Idza Waqa'atil Waqi'a, da sauransu da sauransu. Saboda menene? Sun ƙunshi ambaton ƙiyama da ambaton manzanci da kuma tauhidi da kuma kafa dalili da ni'imomin Allah subhanahu wata'ala wajen ɗayan tashi wajen bauta. To wani tasiri ne a halan aga suratul Hud da ‘yan uwanta har zai sawar sakamakon su Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hurhura, tunda ya ce shayyabatni Hudun wa akhawatuha, suratul Hudu ta sana yi hurhura ita da ‘yan uwanta. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa mai suna Ahkamul Qur'an ya ce wato ɗan adam kowane iri ne, jikinsa ya saba da rutuba. Mi'a rutuba shine jikin ɗan adam ya saba da ni'ima da ruwa-ruwa ko'ina, kuma ƙarƙashin kowane gashi akwai ruwa. Duk inda kaga gashin ɗan adam ya fito ga jiki ne, to ƙarƙashin wannan gashi. To a lokacin da ɗan adam ya samu wani tashin, to suna da yi ne kawai cewa wai akwai furfura ta kuɗi, akwai furfura ta mulki, Ana ji haka nan ko? Kuma akwai hurhura ta me? Ta talauci. Wannan kawai kashe-kashe ne, amma tushen furfura tushe guda ne, shine tashin hankali. Fa aqamahu ba daɗi, amma yuridu an yanqadda shi fi rasa da wato kenan tsarin Qur'ani tsari na sarƙa mai kyau, sarƙa fiye da sarƙa zinari. Allah ya sa mu gane. Thumma fussilat, sannan kuma an ka rarrabe hukunce-hukuncensa, an ka kawo al-ahkam, hukunce-hukuncen ibadodi, hukunce-hukuncen mu'amala, auratayya, cinikayya, hukunce-hukuncen yaƙi, kafara, rantsuwoyi, hukunce-hukuncen alaƙa miji da mata, da kuma usura, wato iyaye da 'ya'yansu, da kuma hukunce-hukuncen gado. Wannan shine hukunce-hukunce. An rarrabe. Ƙur'ani ya ambaci komai da komai a ciki. Wal qasas, sannan kuma aka ambaci ƙissoshi su ma, ƙissar mutanen kirki don mu yi koyi da halayensu, ƙissar mutanen banza don mu kuɓuta daga wannan hali nasu, ƙissar sarakuna su ma na ƙwarai da miyagu, ƙissar yara duk an kawo cikin Ƙur'ani mai girma, ƙissar mata na ƙwarai da miyagu duk an kawo, ƙissar samari duk an kawo. Akwai kissa ta Ashabul Kahfi, matasa ne. Akwai kissa ta imra'atu Nuhin wa imra'atu Lutin, wannan mata ne na aure kuma sun zama mutanen banza. Sannan akwai kissa ta imra'atu Fir'aun, sai Asiya, ita ma matan mugun mutum ce, amma ita kuma ta zama ta ƙwarai. Akwai kissa ta mata na ƙwarai, akwai kissa ta annabawa, akwai kissa sarakuna na kirki. Akwai Annabi Dawud, Annabi Suleiman, sarakuna ne masu kirki. Akwai kissa sarakuna miyagu, irin kissar Namarud, shine wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulka. Akwai kissa ta Fir'aun, mai mulki ne shi ma, da sauransu da sauransu. Qur'ani cike yake da kissoshi masu ban sha'awa, masu burge. Ya ambaci komai a ciki, wanda in kana karanta Qur'ani, in dai ka iya karanta shi da tajwidi, to kusan ya wadace ka daga kowane irin littafi. Duk abin da kake so akwai ciki Qur'ani. Zaka wadatu daga kalle-kalle in dai kana sauraron Qur'ani mai girma ko kana karanta shi. Zaka wadatu da karance-karancen littafin banza na soyayya. Qur'ani ya ambaci kissoshi na soyayya masu kyau, ya ambaci kissoshi na ƙiyayya su ma masu jan hankali. Uhkimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Sannan kuma an ka rarrabe hukunce-hukuncensa da ayoyi na kissoshi da kuma ayoyi tsabagen na wa'azi. Halittar sama wa'azi ce, halittar ƙasa wa'azi ce, halittar tsuntsaye wa'azi ne, halittar dabbobi ma wa'azi ne, halittar ƙasa wa'azi ne, wata, taurari, iska, ruwan sama, ga sunan wa'azi ne. Kai halittar ma mu kanmu ma wa'azi ne, mawa'iz. Duka an yi wannan ne min ladun hakimin, daga ƙwararre wanda ya iya kyautace abubuwa, domin kalma ta hakim wato tana da tushe guda biyu. Tana da hakama ya hukumu, sai a ce hakim. A nan sai a ce wato wanda ya fi kowa iya hukunci. Sannan tana da tushe na ahkama yuhkimu hakiman, wato ya kyautace, yana kyautacewa, wanda ya fi kowa ƙwarewa wajen kyautacewa. Ana gane wannan ko? Sannan kuma khabir, Allah ta'ala ƙwararre ne. Shi ma wannan khabir tana da tushe guda biyu. Akwai akhbara yukhbiru, sai a ce khabir, wato ya ba da labari, yana bayar da labari, sai a ce khabir, Allah mai ba bayansa labari abin da sun aikata ne a duniya. Sannan kuma tana da tushe na khabbara yukhabbiru, Wato ya binciken kwakwaf, yana yin binciken kwakwaf, sai a ce ma Allah khabir, ƙwararren mai binciken kwakwaf ne. Ana ganewa ai. Haka ne kamar ka je asibiti ki ce ma likita kan kina ciwo, sai ce sannan me? Sai ki ce sannan kuma akwai mura, sannan kuma akwai zazzaɓi. Duk daga abubuwa da ki ambata mashi guda uku, to shi likita bai gama gamsuwa tukuna sai in ya tura ki laboratory, ɗakin gwaji, a wani jininki, wataƙila ko fitsari ko majina, kawai sai kiga sakamako ya fito. Ke ga ki ɗauke da ciwon ki, amma an fi ki ƙwarewa wajen gano shi. Kayan naki ne, ke ka san kayanki, amma likitan ya fi ki ƙwarewa wajen gano ciwon naki, kuma sai ya baki magani. In dai tabbas wannan maganin ne ki saya, kuka gani har ma sukan ce in ki sayo maganin ki kawo in gani. Ana haka nan ko? Ki kawo in ga maganin. Don me? Shi ƙwararre ne, yana son ya ga ƙwarewar shi ta tasiri. To wannan likita kenan ma, ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. Shi khabir ne, bi ma'ana Allah ta'ala ƙwararre ne a nan, ya fi ku sanin kanku, ya fi ku sanin dukkanin sirrikanku. To Ƙur'ani ya sauka, an kyautace ayoyinsa, sannan kuma aka rarrabe abubuwan da Ƙur'ani ya ƙunsa. Min ladun hakimin khabir, daga wurin Hakim wanda ya iya abubuwa, shine Allah. Khabir kuma ƙwararre mai ba mutane labarin abin da ya ɓoyu gare su. To ci gaba.
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah ta'budu illa Allah. Wannan Qur'ani, malamai sun ce wannan Allah ta'budu illa Allah jumla ce a mahallin nasba a matsayin maf'ulun li ajali, bi ma'ana li alla ta'budu illa Allah, don ya zan kar ku bauta wa kowa sai Allah. Kenan Qur'anin can ya sauko, an kyautace ayoyinsa, sannan an rarrabe hukunce-hukuncensa daga Allah subhanahu wata'ala wanda ya iya ya ƙware. An yi wannan ne saboda dan kar ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai. Shi a dalili fa sauka Qur'ani ya sauko ne saboda ɗai kan ku bauta wa kowa sai wa? Sai Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma innani lakum minhu nadhirun, ni fa ku sani ni nadhirun, mai gargaɗi ne, lakum gare ku, minhu daga shi Allah subhanahu wata'ala. In kafartum, in har kuka kafirci, ina muku gargaɗi akwai azaba. Wa bashir, sannan Allah subhanahu wata'ala kuma mai bishara ne, bis thawabi, da lada. Akwai lada ga duk wanda ya imani, akwai lada ga duk wanda ya kyautata ayyukansa, akwai lada ga duk wanda ya gyara aqidarsa da kuma tauhidinsa. Allah ta'ala ya shirya da mu, gafarta da mu. Ci gaba.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى.
Na'am.
يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Allah subhanahu wataala ya ce, wa anistaghfiru rabbakum, kuma maf'ulun li ajalihi na biyu shine Qur'ani ya sauka an rarrabe shi daga Allah subhanahu wataala, wato ya zo ne saboda ku ku nemi gafarar Ubangijinku. Allah ta'ala yana son a nemi gafararsa mina shirki, daga shirka.
Thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa ga shi Allah subhanahu wata'ala. In kun ka tuba, yumatti'ukum mata'an hasana, Allah ta'ala zai je da ku daɗi wato a nan duniya, domin kun da masa gafara, kun tuba zuwa gare shi, kaga sai ku masa me? Ku masa da'a. In kun kai haka, shi Allah ta'ala yumatti'ukum mata'an hasanan, zai je da ku jin daɗi mai kyau, bi tibi aishin wa sa'ati rizqin, zai ba ku daɗin rayuwa da kuma yalwa ta arziki. Allah ya ba mu. Zai muku wannan ne ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci ambatacce, shine mai mutuwa. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu, sannan kuma ya baiwa kowane ma'abucin falala falalarsa a ran kiyama. Allah ya ba mu. Wa in tawallau, in kuma kuka juya baya, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir, ni fa na je muku tsoron azabar wuni mai girman gaske, shine wani alkiyama idan ya zo, wuni ne mai cike da tsoro da kuma azaba. Allah ta'ala ya shirya da mu. Ina ganin ya kamata mu dakata saboda akwai tambayoyi gare mu wanda ya kamata a ce ma amsa su. Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, na tashi da asuba ina sahur, ashe an tara sallah, shin sai na ranka shi? Ina fahimci ta dai ta yi sahur da safe kenan, wato tana sahur sai ga azumi, ga ladan na kira, ya kira sallah, amma an yi kama na ga ya kama. To wanga azumi dai babu shi, da haka bayan sallah za ki rama ɗaya wannan, amma za ki kama bakinki har zuwa ƙarshen azumin, saboda alfarma ta wata ba a son ana yawan ciye-ciye, kina keta alfarmar wata, amma wasu suna kallon ki kina ciye-ciye. Da haka nan ma wasu malamai suke ganin mustahabbi ne mace mai al'ada ko mai jinin biki ko mara lafiya ta ɗan laɓe in za ta cin abinci, saboda kada yara su gani su ce la ga mama har girman ta ba ta azumi. Kamar ta laɓe ta saka ya shikenan. Ƙwarai ku wannan zai sa su ta mamaki, to kuma me hana ki azumi kuma? Ga ki lafiya ƙalau kike. Ba san akwai wani uzuri daban wanda ba lallai ba ne su iya sani. Don haka dai taƙaice wannan sai ta rama azumi guda bayan sallah insha Allah. Haka ne ga mutumin da ya yi buɗe baki tsammanin shi rana ta faɗi, kawai can sai ga hasken rana ya bayyana, shi ma bai da wannan azumi, sai dai bai da zunubi, zai rama guda bayan sallah. Allah ya sa mu gane. Tambaya ta biyu ta ce, na tahi sallah tarawihi, da na zo an gama isha'i, sai aka yi raka'a huɗu, ni sallame ban yi tahiya ta farko ba, ta yi? In ji ta, ta ce ta yi, ba take yi. To wannan matsala ce gaskiya wadda ya kamata 'yan uwa, ba mata kawai ba, ya kamata a ce musulmi sun gane maganganun malamai a ciki da kuma inda ya kamata ka kama. Limamanmu sukan yi wani lokaci karabkiya ta sallolin tarawih, sai ka kasa gane wata siga ce ake yi kafin ya zo ba ta amsar sallarta. Za ga wasu su yi raka'a biyu, wasu raka'a biyu ana sallamewa, wasu raka'a biyu a sallame, har ƙarshe ma har da shafa'in ma shi ma sai an sallame, sannan ma wutiri a sallame, masu yin 11 ko 13. Wasu kuma sai kaga suna yin raka'a huɗu huɗu a jere ba tare da ma sun zauna ba. Kamar yadda na fahimci Siga tambayar ta. Wani ma za ka ga cikin masallaci guda ana wannan dukansu. Yi wa liman ya riƙa biyu na sallamewa, gobe kuma ya riƙa huɗu huɗu jere. Ga irin wannan akwai rikici. Yana siyasa zuwa ga limamanmu, abin da ya fi kamata shine ba laifi ba ne mutum ya kama siga guda ta isa. Siga guda ta isa. In watan za ka yi ka yarka huɗu huɗu kana sallamewa, bai zama illa ba, saboda mamun ka san me kake yi, ka sa musu confusion, ka sa musu rikici. An fahimci wannan ko? To wannan kira kenan. Na biyu, dangane da hukuncin sallarta. Idan ta bi da niyya ta cewa tana iya yin mai.